Muna gurin in Allah ya ba mu dama za mu zuba matuƙar jari ga sha'anin ilimi, rayar da ilimi. Guri na jihar Zamfara ta zama wata cibiya ta ilimi a ƙasarmu ta Najeriya, wadda zai kasance ana alfahari da ita a Najeriya, a duniya ma ya zan cewa ainihin ta zama cibiya ta ilimi. Sannan akwai samar da tsaro, wanda shi ma daga cikin lalurorinmu wanda yake haddasa rashin ainihin tsaro a cikin ƙasarmu, akwai ainihin wato rashin kula da samar da aikin yi ga ainihin da yawa daga cikin al'umma. Talauci, jahilci suna daga ciki. To muna tunanin ainihin za mu yi ƙoƙari mu zo da abubuwan da za su gina al'umma ga ƙananan wato sana'o'i, gina su a ilmance, gina su misali a tarbiyyance. Wanda in Allah ya so muna fatar tare da shawarwarin ƙwararri ga abin da ya shafi sha'anin tsaro, to za mu iya samar da ingantaccen tsaro a wannan jiha tamu. Sannan abu na uku, mun lura da cewa ainihin noma ita ce sana'armu ta gado, wadda kuma tana iya raba ma kowa aiki. Mafi yawa waɗanda suke zaune zaman banza, to ainihin ga irin albarkar da Allah ya ba mu ta daji mai da ƙasa misali mai albarka, to idan muka raya noma mun fahimci cewa in Allah ya so al'ummarmu za ta fita daga cikin ƙangin da muke fama da shi na talauci da rashin tsaro. Sai kuma inganta sana'o'i. Waɗannan su ne abubuwa huɗu. Sana'o'in kuma za mu fi mai da hankali ga ƙananan sana'o'i waɗanda muke ganin cewa su ne za a iya ainihin wato taimakon ɗimbin jama'a a ƙanƙanin lokaci su samu abin da suke yi na dogaro ga kansu, wanda kuma idan waɗannan ƙananan sana'o'i suka rayu, to za mu ga cewa manyan su ma za su bunƙasa, domin manyan suna dogaro ne ga waɗannan ƙanana. Su waɗannan ababe guda huɗu su ne muka haɗa wata kalma ƙanƙanuwa wadda a turanci ake kira acronym, wato wadda za a ɗauki haruffa na farko na ainihin sunayen waɗansu abubuwa da suka haɗa wani al'amari. To su ne muka haɗa ainihin wato muka haɗa kalmar SEAC, Security, Education, Agriculture and Commerce. Wato samar da tsaro, ilimi, noma da kuma ainihin sana'o'i, ƙananan sana'o'i. To waɗannan su ne muhimman abubuwan da muka sa a gaba idan Allah ya ba mu nasara, waɗanda muke fatar in Allah ya so da su za mu sauya mummunan halin da al'ummarmu suke ciki da yarda Allah, ya zan cewa an samu ci gaba mai ɗorewa.